Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren matashin haziƙin malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa Nasiru Sunna, ya rushe fahimtar wasu daga cikin malaman Wahabiya Salafiya Izala a game da kiran da 'yan ɗariƙa suke wa malamansu da cewa Maulana, Maulana wane, Maulana wane, inda malaman wa'annan malaman Izala suka tafi akan cewa lallai Allah shi kaɗai ne ake, shi kaɗai ne maula, shi kaɗai za a kira maulana, ba za a kira wani mutum maulana ba sai Allah kaɗai. Inda Sheikh Muhammad Nasir Ado Musa ya fito ya bayyana wa duniya cewa wannan magana, wannan fahimta da Izala take kai na cewa ba za a kira wani maulana ba, ba gaskiya ba ce, ƙarya ce, ba su fahimta ba ne ba. Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya bi wannan bayani ne a yayin da aka yi mai tambaya akan haka. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayanin da Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya bayar akan haka tare da tarin hujjoji da ya kawo. A yi sauraro da kallo lafiya.
Da ka iya cewa Maulana Shehu Tijjani, Maulana Shehu Ibrahim, da ka faɗa, da ka ce Maulana, wanda shi ma yake da wani maulan da ya faɗa. Kuma in kana da maulan, dama maulan mu Allah ne, amma wannan maula ne a matakin gaba ɗaya. Amma akwai wanda zaka ja ce to mu ba wani maulan mu Allah ne kawai. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Qur'ani cewa yayi wa Annabi Muhammadu.
Tambayansa ita ce, yana jin 'yan ɗarika suna yawan cewa maulana maulana, shin menene ma'anan maulana? Yana so shi yi mishi ƙarin bayani.
To wannan tambaya na cewa maulana kalma ce wacce wato mushtaraka ce cikin ma'ananta. Idan an ce maulana ana nufin shine majibincin al'amarinmu, amma idan an faɗa game da Ubangiji yana nufin maulana shine majibincin dukkanin al'amarinmu. Duk abin da muka yi ciki ko waje, Allah shine majibincinsa. Amma idan an ce maulana, ana iya gaya ma wanda ba Allah ba, ba musulmi ba. Na daga cikin maula ana nufin masoyi. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah masoyin muminai ne, majibincin muminai ne, su kafirai ba su da masoyi kaman Allah. Idan kun ji mun ce maulana shehi wani, muna nufin masoyin mu malam wani ko masoyin mu shehu wani. Sannan kuma ana cewa maulana a matsayin ubangidanmu. Wannan in mutum yana karanta fiqh ai zai ga gani a babi kala kala. Me ake karantawa? Abu Sufyan maula, ana ce Safwanu maula Rasulillah. Maula kuma ana faɗa ma wanda bawa ne, amma bawa ɗin sai ya zamto ka ‘yanta shi, to kai da ka ‘yanta shi ya zama maulanka. Maulan nan ma'ana na nufin kai ɗan gidanka ne, kai uban gidansa ne, wanda an san tsakanin maula da wanda yake bawansa. Wanda ma ana faɗinsa. Saka maulana wannan abu ne mai sauƙi. Wasu ne dai wanda su zuciyarsu kullum tana duba abu da mummunan awu. Sai kaga mutum ya ce wai ka ce ma shehu wane maulana wane, wai wannan kafirci ne. A'udhu billahi. Idan fa ka ɗauki irin wannan, na taɓa gaya ma wani, yanzu idan ka ce wani mai arziki ne, idan ka ce wani malami ne, kalmar malami me ma'anarsa da larabci? Al'alimu. Nan fa yanzu muka faɗa Allah kuma shine al'alimu din. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah shine masani. Kana gaya wa malaminka sunan Allah, ka yi shiru. Kana gaya wa malaminka sunan Allah, sifa na Ubangiji gare shi mutlaka ne, ga waninsa muƙayyada ce. Amma hatta irin su ina tunanin wannan malamin salafiya ne wanda bai jima da barin duniya ba, wanda ya makancin nan Bin Baz, ya ba da fatawa akan kalmar maula kalma ce wacce take mushtaraka, itlaqin ta dan a faɗa ma kowa ma wannan ba laifi ba ne ba.
Saka da ka iya cewa Maulana Shehu Tijjani, Maulana Shehu Ibrahim, da ka faɗa, da ka ce Maulana, wanda shi ma yake da wani maulan da ya faɗa. Kuma in kana da maulan, dama maulan mu Allah ne, amma wannan maula ne a matakin gaba ɗaya. Amma akwai wanda zaka ja ce to mu ba wani maulan mu Allah ne kawai. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Qur'ani cewa yayi wa Annabi Muhammadu, fa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika. Allah ya ce in kun yi fito na fito da annabi, to yana da mauloli. Annabi ma yake da maula. Waye Allah ya farka maulansa na farko? Ya ce Allah. Fa inna Allah huwa maulahu. He, waye maula na biyu? Jibrilu. Allah ne? Kuma har yanzu maulan annabi ya fi annabi ne? Sannan sai Allah ya ce mene? Wal mala'ikatu, mala'iku kakaf ɗin su maulolin manzan Allah ne. Sai na uku sai waye? Allah ka sa ni ma ina cikin su, ni ma in zama maulan manzan Allah. A tsaya to, tsaya to, a afwan, tsaya, ya shiru, afwan. Na fahimci abin dan yi na malamin nan ne ya ce da hasada ne. To dukkan mu mu zama maulan manzan Allah. Qur'ani yanda kai ma zaka zama maulan manzan Allah. Me ake nufi da maula wannan wajen? Annasiru, mai taimako, ka taimake shi. Kalmar maula ta ɗaukar ma'anoni da yawa. Ta ɗaukar annasiru mataimaki, alhabibu masoyi. Almaula ta nufin ma'anan maula bi ma'ana mutawallil umur. Idan an ce mutawallil umuri Allah ne, amma an ce annasiru, malami ne zai taimake ni, ɗana zai taimake ni, abokina zai taimake ni, almajiri zai taimake ni, masoyina zai taimake ni, ma zan taimake shi, kuma su zan taimake su. Amma Allah a mukaminsa shine mutawallil umuri, shi kuma wannan ma'ana mai shakundum ne, almuhaimin ne. Saka wannan yan uwa a fahimce mu, idan musulmi ya faɗa kalma ba ka kafirta shi da zahilci da son zuciya, sai ka san me yake nufi. Malamai sun ce sai ka duba maganan ta fuska 70 kafin in ka sani. Kuma wannan ba laifi ba ne, kar wani ya ce to in tunda haka ne a daina faɗa. Allah ya faɗa, fa inna Allah huwa wa Jibrilu wal malaikatu ba da zalika zahir. Oh, a can ɗazun na kawo mala'iku a gaba ko? Fa inna Allahu maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina, wa salihul mu'minina, tukun Allah ce wal mala'ikatu. Duk rundunar mala'iku maulan manzan Allah ne. Mu ma muna kyautata, ya Allah ka samu cikin maulolin Annabi Muhammad.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashi kuma haziƙin malamin addinin musulunci na wato a Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Ado Musa Nasiru Sunna kenan aka saurara a yayin da ya fito ya ba da hujjoji akan cewa lallai ya halatta mutum ya kira wani malaminsa ko wani babba dai da yake ganin kimarsa da suna Maulana. Wannan ba laifi ba ne ba, ba matsala ba ce ba, saɓanin yacca wa'ansu malamai wanda wasu daga cikin 'yan izala suke cewa hakan haramun ne, Allah kaɗai ne Maulana da sauransu. An ji yacca Sheikh Muhammad Nasir Ado Musa, Sheikh Ado Musa ya kawo hujjoji da yake tabbatar da cewa wannan ya halatta, ba matsala ba ce. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.